Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na huɗu. Janan kuka take yi sosai lokacin da take bani wannan labari. Na rungume ta ina bata haƙuri, don shine kaɗai abin da zan iya yi a lokacin. Haka ne ta rarrashin ta ta gama kukan. Daga nan muka fito da littattafai muka ci gaba da karatu, har aka kira sallah muka tashi muka yi. Muka koma muka ci gaba da karatunmu. Muna nan sai ga Anta Amira ta leko, ta ce mu je mu ɗebi abinci. Janan ta fita za ta zubo mana abincin. Sai ga ta dawo, wai yayin ya ce mu je mu ci tare da su. Dama ta ce inda yana gidan tare suke cin abinci. Na ɗauki hijabinta na saka muka fita. A falon na daga baki ina kallon ikon Allah. Ga baki ɗaya mata ta rikide ta koma kamar wata salihar kirki, kamar ba wannan matar da take amsa mana magana ɗaya-ɗaya ba. Sai nan nan take yi da mu. Abinci kamar za ta zuba mana a baki yadda take turo mana plates na varieties ɗin abinci gaban mu. Tsaban mamaki ma ni kasa magana na yi. Lalle an saka Janan a cikin tsaka mai wuya. Idan har haka ake mata, to lalle kuwa babu wanda zai yarda da cewa idan an saka mata yatsa a baki za ta ciza, sai dai idan ta yi hakan a gabanka. Muna gama cin abinci muka koma ɗaki. Muna shiga na fara zubo magana. Tsananin mamakin matar yaya ya hana ni haɗa maganganu masu ma'ana ma. Janan dai sai gefe ta koma tana ta min dariya. Sai da na nutsu sannan na iya zama muka yi magana akan haka da ita. Sai bayan sallar la'asar can, sannan na miƙe ganin cewa yayan ba shi da niyyar barin gidan. Janan tai da ni akan tsaya yaya ya fito, na ce mata ina da abubuwan yi ne a hostel, dole ta ƙyale ni na tafi. Daga wannan rana ban ƙara taka ƙafata zuwa gidan yaya Bilal ba har yau. Karatunmu ya ci gaba da tafiya cikin nasara. Ni da Janan duk ba mu ɗauki karatunmu da wasa ba, duk da dai ba ma yin topping. Amma alhamdulillahi babu abin da ya taɓa dawo mana. Muna shekarar mu ta uku yaya ya sake yin wani auren, ya auro Anti Rahima. Yadda ya rikice akan wannan auren ya sa na ƙara tsurewa da lamarin maza. Lokacin bikinsu da Anti Amira yadda yake ta rawa kai da zaƙewa, sai ka yi zaton babu wata ƴa mace da za ta sake yin daraja a idon shi bayan ita. Sai gashi tun ba a je ko ina ba ya ƙaro wani auren. Janan ta ce ba ƙaramin rikici suka yi da yayan ba, har ta kai ga cewa ya fita ya bar mata gida. Inda lamarin yayi wa yaya ciwo matuƙa. Ya ƙarasa gyara gidan gadon su. Dama can ya fara gyarawa zai kai Amira ɗin, iyayenta suka hana. An dai yi biki lafiya, despite tashe-tashen hankulan da aka sha. Amarya ta tare a gidan mijinta, Janan ma ta yi ƙauracen. Muna ta murna a tunaninmu wannan za mu tafi da ita, tunda sa'an mu ce ita, ashe yaudara kanmu muke yi. Rahima da ƙannanta irin 'ya'yan mace ɗin nan ne. Za ku yi mamaki idan kuka ji cewa suna da uba a raye, kuma auren iyayensu yana nan, amma suna zaune separately. Duniya da san abin duniya ya rufe musu ido daga su har uwarsu. Mahaifinsu kuma mutum ne mai wadatar zuci da tsoron Allah. Tun yarintarsu bin bokaye da malamai shine amsa tambayarsu da komai nasu. Ko da yake, wane ne a garin Zaria zai ce bai san da zaman Hajja Ladidi ba? Shi yasa tashin farko da na ji wai yaya zai auri ɗaya daga cikin 'ya'yanta, abin ya bani mamaki ƙwarai. Sam ire-irensu ba irin 'ya'yan da ake haɗa hulɗa da su ba ne. Ƙannan Rahima biyu suka tare a cikin gidansu, suka ƙara rura wutar da ke cikin gidan Yaya Bilal. Su duka biyun suna karatu a jami'ar Congo, saboda haka suka baro gidansu da ke Hanwa, suka koma can saboda ya fi kusa da makaranta. Duk da a zahiri gaskiya ba haka ba ne. Halima da Salama su ne 'yan kanzaginta, su ne masu zuwa garuruwa da ƙauyuka amsa mata magunguna wajen malamai da 'yan tsubbu yayin da take gida ta miƙe ƙafa. Sai da na yi wa Janan fatan dama a wajen Anta Amira ta zauna, ta ce wai mugun fata nake mata. A cewa ta zama da su Halimu duk da gallazawar da suke mata, ya fi mata sau dubu akan zamanta da Amira. Da haka na kawo idanu na zuba mata. Da haka ban taɓa ganin laifinta ba don tana zuwa wajen Umma weekend duk ƙarshen sati, wata rana ma ni ma ina binta. Da yake ita rayuwa babu abin da haƙuri baya maka. Gashi yanzu za mu shiga shekarar mu ta ƙarshe, ko ma an ce mun shiga, duk da har yanzu dai babu abin da ya canza, sai ma ƙaruwa da yi. Tun ba sa cin ƙarfin yaya akan Janan, har suka zo suka ci galaba a kansa. Wasu lokutan haka zai burkice mata kamar ba yayanta mai son ta ba. Sau tari sai dai ta kira ni ta yi ta kuka, ni kam sai dai in ta bata haƙuri. Rabin abubuwan da ake mata a gidan nan ko ummarsu bata sani ba, tunda duk cikin danginsu babu mai zuwa gidan balle ya ga halin da ake ciki. Shi kanshi yayin yau da gobe sa ya gane tana zaman gallazawa ne a gidansa. Sai ma wata rana da ya zo ya tadda Sadiya wadda suke cewa Adi, ƙawar Rahima ɗin da take zaune a gidan. Tana ta zagin Janan akan wai bata yi mofin falo ba. Ran yaya ya ɓaci matuƙa, ya tara su su duka ya ja musu kunne. Kuma ya ce daga ranar duk wacce ta sake taɓa mishi ƙanwa a gidan sai ta bar masa gida. Aikin gidan ma kuma daga ranar ya hana ta yi. Ita ce dai ta ga dama ta ci gaba da yi tunda kunnen ƙashi gare ta. Duk yadda na yi da ita akan ta bari tunda ya ce ta bari ɗin, ƙiyawa ta yi. Da haka na zuba mata ido. Ni dai na san da ni ce da zuwa yanzu duka sun bar gidan. To rayuwar dai haka ake yin ta, yau daɗi gobe maɗaci. Gashi yanzu wasu abubuwan sun zama sai dai tarihi, nan da lokaci kaɗan ma za ta bar musu gidan. Har washe garin Lahadi ina jiran baba ya turo min kuɗin mota.
Amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Na duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannuna. Na ga cewa
Ƙarfe 10:11 ta wuce.
Na yi kwafa. Na yi wani text ɗin na sake tura mishi. Sai can wajen ƙarfe 12:30 na ji ƙarar shigowar text. Na duba na ga shi ne ya turo min kuɗin motar. Na yi ƙoƙarin danne takaicin da ya tuƙo ni. Zuciya tana tunatar da ni gida za ni ba wani waje ba. Sai da na yi sallah sannan muka yi sallama da Aila cike da kewa. Ina shirin fita kiran Umar ya shigo wayata. Ya sanar da ni yana waje yana jira na. Da haka na cicciɓa akwatina na fita. Akwatin ya karɓa ya saka a bayan boot, ni kuma na buɗe gidan gaba na shiga. Ya shiga motar ya tashe ta, sai da ya tsaya a banki ya ciri kuɗi sannan muka tafi. Har tashar mota ya kai ni, sai da ya biya min kuɗin mota sannan ya min sallama. Na yi mishi godiya sosai. Allah ya taimake ni motar ta kusa cika, ba a jima ba muka ɗauki hanyar Katsina. Ƙarfe 5 na yamma a cikin garin Katsina ta yi mana. Motar ta yi ƙarar ƙarshe a cikin tasha. A gajiye na fito daga motar ina miƙa. Na rataye jakata a kafaɗa tare da ɗaukan ɗan madaidaicin trolley ɗina da na sako kayan da zan buƙata na fita daga cikin tashar. Shata a daidaita sahu ne har unguwar Magama inda gidanmu yake. Madaidaicin gida ne daidai masu rufin asiri. Na fita daga cikin adaidaitan bayan na biya shi kuɗinsa. Wasu daga cikin yaran da ke ƙofar gidan suna wasa suka bazamo da gudu cikin yi min oyoyo. Na yi dariya ina duka a ƙasa yadda za su ji daɗin rungume ni sosai. Abubakar ya ɗauki trolley ɗina, yayin da Awwal ya riƙe jakar hannuna. Na kama hannun Mufi da muka shiga gida. Matan gidan suna zaune a tsakar gida. Anta Alawi yana ɗura kunun ayan da take yi na siyarwa a cikin gorar ruwa. Anta Ramata kuma tana ƙofar kicin a zaune. Ina zaton ita take da girki a yau. Gabaki ɗaya su suka saurara daga abin da suke yi, jin hayaniyar yara har muka shigo cikin gidan. Anta Alawiya ce ta miƙe tana ɗan murmushi. Mutanen Zaria ne yau a garin? Ai ba mu ji labarin zaki zo ba ko da wasa. Na yi murmushin yaƙi, dama ina za su ji. Na san ko da wasa baba ba zai faɗa musu ba. Ni kuwa dama ba waya muke da su ba sosai. Tunda na fara makaranta babu wadda ta taɓa ɗaga waya ta kira ni da sunan mu gaisa. Sai ni ce idan na ga an kwashi kwanaki nake kiransa haka nan dai. Musamman ma dai don mu gaisa da yara. Kullum idan na dawo daga makaranta zancen ɗaya ne, babu wani canji. Na sauke Mufi da ƙasa tare da gaida su ɗaya bayan ɗaya. Suka amsa fuska ba yabo ba fallasa. Na taɓe baki tare da cicciɓa akwatina. Na tunkari ɗakin da ya kasance na tun da muka dawo Katsina. Na ja na yi taras sakamakon ganin ƙofar ɗakin a buɗe. Abin ya bani mamaki. Na tabbata da zan tafi makaranta sai da na saka kwaɗo na rufe ƙofar ɗakin. Kuma ban bar ɗan mukulli a gida ba. Babu wanda ya tunanin ya min ƙarin bayanin abin da yake faruwa, da haka na tura ƙofar ɗakin. Abu na farko da na fara yin sallama da shi shine tarin kayana da aka haɗe guri ɗaya a can ƙarshen lungu. Akwatuna ɗaya akan ɗaya, kwalaye bisa kwalaye, yayin da ilahirin tsakiyar ɗakin yake shaƙe da tarkacen kayan Maryam. Na juya na kalli Sauda ‘yar autar Anti Ramata, wadda ke zaune a ƙofar ɗakin mamanta da ke kusa da ɗakin da nake. Na ce mata waye ke kwana a ɗakina? Ta ce Anti Maryam ce. Mama ce ta ce ta koma ɗakin ki tunda kullum a kulle yake, kuma ta yi girma da zama a ɗakinta. Na yi kwafa ina kallon uwarta. Na ce shine saboda tsaba bani da muhimmanci babu wanda ya tunanin sanar da ni? Da suka yi tsiru-tsiru su biyan. Na sake yin kwafa tare da shiga ɗakin. Ko ƙarewa ɗakin kallo ban yi ba na je na ɗauro alwala, na dawo ɗakin na yi sallah. Sai da na gama sannan na kira Umar na sanar da shi saukata. Ya yi min sannu da zuwa. Bayan nan na kira Janan ita ma muka gaisa. Tana dariya ta ce bana na yi miki wayo, ni tun safe ina gidan umma na. Na yi ‘yar dariya, ya miki kyau ai. Allah ne ma ya sa motar ta yi gudu sosai, kila da sai magariba zan iso ni kam. Mun ɗan yi hira kaɗan da ita, har ta bani Umma muka gaisa, sannan muka yi sallama da ita. Tashi ne na fara gyara kayana da aka wulaƙanta a ɗakin, ina mai da su ainihin wajen da suke da. Kafin a kira sallar magariba na kammala gyara su tas. Na yi sallah na zauna akan abin sallata ne karatu kamar yadda na saba har aka kira isha'i. Na yi, sannan na ci gaba da gyaran ɗakin. Na share shi na yi mopping. Na ɗauko room freshener da na saba yin guzurinsa na fesa a ɗakin. Nan da nan ɗakin ya fito fes da shi, ba kamar yadda na same shi ɗazu ba kamar na mahaukata. Tun ina karatu na ji alamun ƙarar motar baba alamun ya dawo gida. Kasancewar yau babu aiki na san daga shago yake. Zuwa yanzu na san cewa ya ci abinci kuma ya huta. Na ɗauki hijabi na na fita zuwa ɗakin shi. Babu kowa a ɗakin sai shi kaɗai. Na durƙusa a can gefensa na gaishe shi, ya amsa. Da alama yana cikin yanayi mai daɗi, tunda har na zauna mun ɗan yi hira da shi. Wani abu da sai lokaci zuwa lokaci yake faruwa. Ban san me yasa ba, ni da baba san ba mu cika shiri ba. Amma na fi kyautar da zaton rawar kaina ce ta janyo hakan, tunda ya sha faɗa min ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Sai da Ramata ta shigo ɗakin sannan na mishi sai da safe, na koma ɗakina ko in ce ɗakin mu. Ina koma shirin bacci na fara yi, bayan na yi sallar shafa'i da wuturi.
Na samu gefen katifa na zauna tare da ɗauko wayata da na ajiye a ƙasan fulona. Ina cikin chatin Maryam ta shigo cikin ɗakin. Da 'yan ɗakin Ramata, ita, Aliyu da Harira, da ita kaɗai muka fi ɗasawa. Sauran suna kan huɗu ba uwarsu cewa 'yan uba ba 'yan uwa ba ne. Saboda haka ba mu cika shiri ba, amma ita babu ruwanta ko kaɗan. Ta yi murmushi tana kallo na. Yanzu Harira take faɗa min cewa kin zo, ina ta mamaki. Na yi dariya ina kallonta tana zame after dress ɗin da ke jikinta. Riga top ce mai ƙaramin hannu da wando baƙi jeans suka bayyana a jikinta. Dariya ta koma ɗaga gida mai nuna alamun tambaya. Na ce, daga ina kike kuma wannan shigar fa? Ta kalli jikinta kafin ta kalle ni. Ƙawata ce take bikin birthday, shine na leƙa wallahi. Na girgiza kai. Birthday party kuma sai da irin waɗannan shigar, Maryam, me yasa? Ta yi dariya. Yaya na ila ke da kike makarantar jami'a kin fi da sanin irin waɗannan abubuwa. Yanzu 'yan mata sai da suwaga. Idan mutum ba so yake a dinga mishi kallon taro uku sisi ba. Cikin mamaki nake kallon ta. Ban san daga ina kika ɗauko wannan kalar abu ba Maryam, amma hakan bai kamace ki ba gaskiya. Ta ya kike zaton mamanki za ta ɗauki wannan magana idan ta ji irin shigar da kike ɓoyewa a cikin hijabi? Dan daga ji na san cewa wannan ba shine karanki na farko ba. Ta yi dariya tana watso min wani kallo irin na da wasa kike ɗin nan. Ta ce, me mama za ta ce kuwa? In faɗa miki gaskiya, ita ta bani shawara in dinga sanya after dress idan zan fita. Idan na je can inda zan je sai in cire, saboda kada wani irin sani ya ganna haka. Amma me na wani ɓoyo, zamaninmu ne fa. Tunda ta fara magana bakina a hangame yake a buɗe. Subhanallahi. Yaushe yaran gidanmu suka fara bin wannan hanyar ne? Dama na san tsakanin iyalan babu haɗin kai da ƙaunar juna, saboda tun farko ba su ga hakan daga wajen iyayensu ba. Amma wannan wani babban al'amari ne, wanda nake ganin idan har aka bari ya girmama akwai matsala. To amma abin da uwa take supporting da dukkan ƙarfinta, wa yake da ƙarfin hana ta? Ta tunkari ƙofa za ta fita tana furta, barin zo in yi sallah. Ina nan zaune ina ta saƙa da warwara ta dawo, ta shimfiɗa abin sallah ta kalli gabas. Yadda take yin sallah kaɗai ma abin zai baka mamaki. Kamar wadda bata taɓa taka ajin Islamiyya ba. Rakawoyin da ta jero masu yawa yasa na fahimci cewa ba sallar isha kaɗai ta yi ba. Sai da na bari ta gama duk abin da za ta yi har ta kwanta, sannan na dubi inda take. Na ce, ni ko a wani matakin karatu kike yanzu a Islamiyya? Na dai san cewa yanzu a boko tana SS2. Ta yi dariya. Na kusa wata ma ni rabona da makarantar nan yanzu. Yan ajinmu aka yi wa ƙarin aji zuwa na sauka, ni kuma aka bar na ajin baya. Shi yasa ni ko na daina zuwa kwata-kwata. Na tashi zaune sosai ina kallonta. Sanin halin Maryam na saurin fahimta da ganewa ya sa na fi jin daɗin zama yi mata magana ko gyara akan wani abu, ba kamar Aliyu ba. Sau tari ɗan ƙaramin gyara sai ya kai ga ya kalli tsakiyar ido na ya zage tas kamar wanda yake jira dama. Na ce, kin san fa yanzu ke ce babba a gidan nan Maryam, kuma duk abin da kika yi kannanki da suke tasowa su za su dinga yi. Yanzu idan ba su ga yayarsu tana zuwa makaranta ba, ta ya kike tunanin za su samu ƙwarin gwiwa zuwa makaranta? Kin ga dai ke baki da bakin cewa su zo su tafi, tunda ke ma ba zuwa kike ba. Sannan dubi dai irin shigar da kika yi yanzu, ya baba zai ji? Kuma me kike zaton zai ce duk ranar da ya ci karo da irin wannan abin da kike yi? Maryam, kin ga ke ƴa mace ce, sannan yarinya. Kada ki bari ruɗin duniya da abokai su ruɗe ki. Ki je ki sa kanki cikin rayuwar da tafi ƙarfinki. Shiga irin wannan da kike yi ta nuna jiki. Ki shiga cikin ƙawaye ana ta cakuɗa da maza akan wani dalili? Ina kika baro tarbiyyar gidanmu da kuma al'adar mu ta Hausa Fulani? Ta yi ƙasa da kanta a kunyance. Wallahi yayi mama ce take cewa in dai ba za a haɗa mu da 'yan ajinmu ba, sai dai in daina zuwa makarantar. Kuma ita take sawa in yi shigar. Ranar ma da ana bikin Na'ima da na sa hijabi sai ta hau faɗa, tana cewa wai ni ban waye ba. Na girgiza kai cike da jimami. Iyayen yanzu yawanci su suke ba da gudunmawa wajen lalacewar tarbiyyar yaransu. Uwa ce za ta ɗora wa ‘yarta aƙidar yafa gyale da saka suturin banza. Ita za ta sa mata aƙidar bin ƙawaye da samarin banza. Daga ƙarshe kuma idan lamari ya zo ya ɓaci, bakinta ne zai fi na kowa wajen ihun cewa an lalata mata tarbiyyar yara. Bayan kuma ita ce ta ba da gudunmawa mafi tsoka wajen lalacewar tarbiyyar tata. Tsam na tashi na koma kusa da ita na zauna tare da dafa kafaɗarta. Na ce idan ta hakan ba laifi ba ne, tana so ne ki zama abar kallo kamar tauraruwa. Sai dai za ki iya zama fiye da hakan ma, ba kuma sai kin saba wa Ubangiji ba, kin gane? Ta gyaɗa kai, na ce good. Saboda haka gobe za mu je Islamiyyar taku. Zan samu malaman naku mu yi magana da su. Sannan dan Allah, shigar banza mai nuna jiki, ki daina yin ta. Ko ba dan ki ba, ki duba kimar da baba yake da ita a idon mutane. Balle ke da kanki idan baki kame kanki a matsayinki na ƴa mace ba, Maryam, za ki ga kin rasa girmamawan mutane. Kin fahimce ni? Nan ma ta gyaɗa kai. Na yi murmushi cike da jin daɗi. Yanayin yadda jikinta ya sanyi ya nuna min cewa ta ji kuma ta ɗauki abin da na ce. Na rungumo ta gefen kafaɗa ta ina ƙara yi mata bayani da nasiha akan rayuwa. Daga ƙarshe dai na janyo laptop ɗina na kunna mana kallo a ciki. Babu TV a ɗakin mu sai a na baba da matan shi. Yawanci can muke zuwa mu kallo rana akan katifarta na kwana. Tunda baba ya tashe mu sallah asuba ban koma bacci ba.
Ina gama azkar ɗin da na saba yi lokacin gari ya fara yin haske. Na fita na share tsakar gida tas, na haɗa kayan wanke-wanke na yi. Na shiga kicin na kunna wuta tare da ɗora ruwa wanda yara za su yi wanka da shi, na kuma ɗora masa abincin da za su tafi makaranta da shi. Har wajen ƙarfe 7 na safe ban ga motsin kowa a tsakar gidan ba. Matan gidan sun riga sun san dama ni nake ayyukan gidan, shi yasa daga ranar da na zo, har in bar gidan babu wadda take ayyukan gida. Duk da har yanzu Ramata ba ta sakar min ragamar ayyukanta. Ranar girkinta ita take yin girkinta gabaki ɗaya. Wanke-wanke da shara ne take bari na da su, hakan bai dame ni ba. Yanzu ma ina kan zuzzubawa yara taliyar da na dafa musu a cikin kulolin makaranta, sai ga ta ta fito daga ɗakin baba. Kicin ɗin ta shigo, na gaida ta ta amsa. Tukunyar ruwan zafi ta buɗe, ta zuba daidai wanda za ta haɗa wa baba shayi, ta fita daga kicin ɗin. Ɗaya bayan ɗaya yaran suka fara fitowa. Na ɗauki kofi ina zuzzuba musu abin kari. Kowannensu ya zo sai ya duka ya gaida ni, ni kuma sai in miƙa masa kofin shayi da biredi ya amsa ya tafi. Maryam da ke tsaye a gefe na tun ɗazu ta yi murmushi lokacin da na miƙa wa Awal nashi kofin shayin bayan na shafa kansa. Ta ce shi yasa nake son ki zo gida wallahi, yaran nan sun fi nutsuwa. Yanzu da ni ce da har yanzu ina nan ina ta fama da su su karɓi abincinsu amma su ki. Na yi dariya, kin san yara sai da lallashi da lalama. Yadda na san halinki da zafin kai dama, ta ina yara za su dinga bin ki sau da ƙafa. Duk muka yi dariya ni da ita. Ita ma na zuba mata nata ta tafi ta karya. Ban fito daga kicin ɗin ba sai da duk suka tafi, sannan ni ma na zuba nawa na tafi ɗaki na karya. Bayan na gama gyaran kicin, wanda na san idan ban gyara ba haka zan dawo in same shi, musamman matan da yau da safe Ramata ta fita daga girki. Haka kuma Anta Alawiya za ta shiga ta yi nata girkin ta bar shi kaca-kaca. Na girgiza kai cike da takaicin halayen waɗannan mata. Da na gama da kicin ɗin ɗaki na koma shi ma na gyara shi. Kai tsaye na faɗa wanka, na sa riga da zani na atamfa. Ɗinkin singil zani da fitat riga. Na yawa mutanen gidan sallama na shiga cikin unguwa. Ɗaya bayan ɗaya na bi gidajen maƙota muna gaisawa. Daga ƙarshe na dire a gidan su Kulsum. A raina ina ayyana sai da yamma sannan zan je nata gidan, in ya so bayan magariba sai in dawo. Ina yin sallama a tsakar gida na ja na yi tiris. Ganin ‘yar halak ɗin a tsakiyar gidan tana wa yarinya ta Munira ‘yar shekara 3 wanka. Tana gani na ta murmushi tana faɗin saukar yaushe. Na yi dariya ina zama a gefenta. Jiya da yamma wallahi. Me kike yi wa mutane a gida haka tun da safiyar Allah ta'ala? Inna ina kwana? Na gaida inna da ta fito daga cikin madafi. Inna ta amsa tana min sane da zuwa. Na kalli Kulsum. Ko dai awon ciki kika zo ne? Ta ɗan harare ni. Wani irin awon ciki kuma ana zaune lafiya? Mu a gidan nan ma muka kwana in faɗa miki. Jikina ya sanyi da abin da ta ce. Na ce kamar ya, ban gane ba. Wani abin ne ya faru? Inna ta ce, menene ma bai faru ba ‘yan nan? Ai ta fota ɗaya a gida yanzu. Na ji zancen kamar wani saukar guduma a kaina. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ta girgiza kai kawai. Ai ke dai abin ba a cewa komai na ila. Sai dai abin da Allah ya kaddara babu makawa sai ya faru, sai haƙuri kawai. Na fara cire idanu tsakanin Inna da Kulsum. Babu wanda ya sake yin magana a cikinsu, har ta gama yi wa Munira wanka. Ta shiga tsane jikinta da zani. Muna zaune ta shirya ta cikin kayanta, ta tura ta zuwa wajen Inna, kallo kawai nake binta da shi. Tun can na san dama suna samun saɓani da mijinta Muktar. Ko wancan zuwan da na yi dama sai da suka sha dabi, har sai da iyaye suka shiga cikin maganar. Sai dai wannan karan jikina yana bani cewa abin ya fi ƙarfin faɗan da suka saba yi. Tana gama haɗa kayan na jata zuwa ɗakinta da yake nata na da. Tarin akwatunan da na gani da kuma kwalliyar kayan ɗaki ya sa na ji jikina ya fara yin sanyi. Na zaunar da ita a gefen gado ni ma na zauna. Tun kafin ɗaga baki in tambaye ta ta riga ni. Ta ce rabuwa muka yi da abban Munira. Na zaro ido kamar za su faɗo ƙasa. Na ƙara yin wani salati na sanar da Ubangiji, ta girgiza kai. Abban Munira ya rikice. Zama ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ki duba lokacin da aka yi auren mu. Ƙiri-ƙiri ya hana ni karatu, haka muka haƙura ni da su baba. Ya zo ya dinga gallaza min a zaman mu. Wasu abubuwan ma kawai shiru nake yi. Tun ina kawo ƙara gida ana mashi faɗa har aka daina. Abinci wannan haka ya dinga gagara ta a gidan shi. Ki aikin san yawancin abubuwan da yake faruwa. Sana'a na fara yin ta da kuɗi na, amma haka zai zo ya cinye kuɗin kuma ya hana ni. Kwanan nan aka ba inna kuɗin adashi. Ta haɗa kan kuɗaɗen nan ta sai min keken ɗinki. Wallahi ko sati 3 keken nan bai rufa ba ya ɗauke shi ya je ya siyar. Wai kuɗin toshi ya kai da kuɗin. Kuka ya ƙwace mata a nan. Na dafa ta ina lallashin ta har ta yi shiru. Ashe wata ce ya hango a wajen aikin su. Bai ma gaya min yana neman ta ba sai a gari na ji labari. Wata makociyata ta jiyo labarin take gaya min. Da na tuhume shi kai tsaye amsa min babu musu. Na tambaye shi dalili. Sai cewa yayi wai saboda tana da ilimi kuma ta fi ni hankali da nutsuwa. Na ce laifin waye to da bani da ilimin? Sai ya hau cewa wai ni ce sakara ai. Daga wannan rana ga baki ɗaya sai ya ƙara rikicewa. Wallahi ba mu ƙara samun zaman lafiya ba. A gabana zai kira ta a waya, su raba dare suna hira. Tun ina kuka har na haƙura na daina. Iyayenmu duk sun shiga cikin maganar.
Kawu Bala da ya je akan magana baki ji zagin ƙare dangin da ya mishi ba. Ya ce ina ruwan shi tunda ni matar shi ce. Ba shi da ikon da zai hana shi yin abin da ya ga dama. Ke magana ta kici ta cinyewa fa. Ranar nan kawai ina zaune da daddare sai gashi ya shigo gidan. Ya ce min an sa auren shi watanni 2 masu zuwa. Na ce mishi to Allah ya sanya alkhairi. Ya ce amin. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Da fatan mun sha ruwa lafiya, ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.